يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فهما وذوقا ذائقا أو النبيين والمرسلين أو عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أما لا يترك ما في إلا والله ولا مشكلة إلا الله ولا دقيقة من الدقائق إلا كتبها وترزقنا بها تدبر ما قرأنا أو سمعنا أو ألقناه أو به علينا كلما شئنا وأردنا وترزقنا بها حكمة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يقول وسلم ما في السماوات وما في الأرض أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا رب سيد لنا بهذا الماضي والتاتي بنظرة تأتي لنا بالزوال. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau Allah ya so za mu tashi aya ta 18 a cikin sura ta 59, ita ce suratul Hajj, inda Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana bayanin wato amfanin ciyarwa, wato saboda Allah, wato ka ɗaya abin da ranka so ka ba su saboda Allah amfaninsa. Shi ne na Allah ka wani bayani. Shi ne Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Wannan ayar dalilin saukarta shine wasu mutane ne suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ganin su sun zo da alamar wahala, sun zo ba su da sutura, ga alamar yunwa gare su. Manzon Allah na ganin su sai ɗaya ya canza saboda tausayi, sai ya canza. Wato da ya canza, fuskar tana canzawa, sai ga aya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah na saukar da wata aya, sai sahabbai suka tsoro aka nemo kowa ya zo ya kawo sadaka, ya kawo hadiya gaban manzo Allah na ajiya. Da mai kawo tuwani, sai mai kawo abinci, sai mai kawo kuɗi, sai mai kawo mi. Nan da nan aka tara kayayyaki masu yawa. Ana tara kayan nan sai dai aka ga fuskar manzo Allah ta canza, ta koma ta yi haske, tana kyalkyali. Don da wani abu ya faranta mai sai a fuska tana kyalkyali. Sai ya ɗibi abubuwan ga, sai ya ɗauka ya ce a raba musu. Ana raba musu, sai ce haba jama'a, ittaqullaha walau bi tamratin walau bi kalmatin tayyibatin. Ya ce ku ji tsoron Allah, wato ko da da ainihin ku ciyar ko da da ainihin tsage dabino ne, in babu ko da da kalma mai tsarki. Zaka duk wanda ya zo wurin ka ga alamar buƙata, ya ce jama'a taimaka mini ina da buƙata, ko kuma ga alamar buƙata gare.
Kowa wani mai buƙata ya zo wurinsa don wata buƙata, to in ka shina da wani buƙatar nan shi kure mai bakin cikinsa, shi ma Allah zai kure mai bakin cikinsa duniya kuma da ƙari da na lahira. Eh, kowa ba dai ba kada mutum shi zo wurinka neman alheri, kana da ce mai baka ko ka ce mai baka ba bai ba. Allah ya ce wala takunu kallazina.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Allah ce ya yi ladina taqullaha wa tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wa taqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wa la takunu kallazina nasullaha, kada ku zama kallazina kamar waɗannan nasullaha, wato da suka bar da'a Allah, tara ku suka bar da'a da da'arsa, shi ko Allah wa samu abu Allah madaukakin sarki shi ko ya mantar da su mata wannan su ai wato ai kadimu wato ya mantar da su su gabatar da khairan alheri lahadu kawun. Kaga wannan ya yi shi yasa manzo Allah ka cewa alkayisu man dara nafsahu wa amila lima ba'da al-maut wal ahmaqu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah al-amal aw kama qala Imam Abu Zalid. Kuma Allah sallallahu alaihi ce mai wanda mai kai hankali, wato wanda ya walakantar da kansa, ya yi tsaye ya yi aiki don abin da a baya mutuwa. Abin da a baya mutuwa ba akwai nauyi, akwai mai nauyi, akwai zaman kabri, kewan kabri da tambayoyin da a ciki, da duhun kabari da azabarsa. Sannan akwai ainihin tashi alkiyama da nan, akwai kitar sirati na nan, akwai tsayin sa'i na nan, ka akwai zango lima ba su masu kenan. Wanda hawa wanda awawa marasa kai wanda ba san ciwon kai ne ba, shi ne mana addu'ar sawawa wanda ya bi maransa abin da take so, wanda ya bi maransa abin da take so, wata wannan Allah da man yayi burace burace wato na banza zuwa ga Allah. Kana burin wato yarda Allah, baka gabatar da aiki na ƙwarai ba. Ai sai an gabatar da aiki na ƙwarai aka burin samu alai a yarda wurin Allah. Ba magana yarda Allah ga wanda bai tsaya ya biya wa Allah ba. Sai ka bi Allah sannan za ka nema yarda Allah. Allah ka samu yarda. Allah ya ce bayan ka waɗancan ka umul ba su kuma su ne ba su kai, ma'ana su ne wanda suka fita da Allah. La yasawi ashabul
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Allah ya ce la yasawi ashabul jannati ashabun nari wa ashabul jannati, ashabul jannati humul faizun. La yasawi ashabun nari wa ashabun nari ya wuta Allah ke la yasawi ba su daidaita wa ashabul jannati ya aljanna. Ashabul jannati wa ya aljanna humul faizuna, su ne masu samun babbar Allah ya sa mu cikin su. Allah ya ce da wannan hadal Qur'an,
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
wannan aya da wannan hadal Qur'ana, sanda Jibril ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Sa aka karanta ya karanta ta, sai sa mala'iku wato su aza hannuwansu da kai su karanta, sai mala'iku su aza hannuwa suka karanta ta da kai. Sai na ce ma Allah, saboda ni? Allah ya ce saboda duk wanda aka hannu ne da kai ya karanta ta, Allah ya ce zan raba shi da kowane irin ciwo a cikin jikinsa. Saboda haka sai manzo Allah ya aza hannu da kai. Haka nan duk wanda ya rawaito hadisi, ruwayoyi daban-daban akan wannan aya, duk wanda ya rawaito ta, ya rawaito ta shiga cewa wanda ya karanta mai alqur'ani da ya kawo nan ya ce shi aka hannu daga kai, ya ana hannu daga. Saboda haka yana da kyau duk mutumin da kuma Allah shi raba shi da kowane irin ciwo. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya zo ya karanta, zai karanta da wannan ya ɗauki hannu sai ana kai haka, ya karanta da wannan na haka kuma har zuwa ƙarshen sura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah na raba shi da kowane ciwo a cikin jiki ne illa sa in ba da mutuwa. Kowane ciwo a cikin jiki ne Allah na raba, mutuwa ne amma ba ta yi magani. To musamman ciwo na baɗini, Allah ya kiyaye. Ciwo zuciya da ya kowa ya wa mutane duk shi ya kawo barkacewa harkar duniya. Ciwon zuciya shine hasada da annabimanci da giba, ga su nan ciwo guda ɗan zuciya wani guda shi da miyagun ciwo da Allah ya kiyaye. Waɗannan ciwoci a yi aniyar su an miyagun ciwoci waɗanda suke ga maganin su Allah ya ba duk wanda ka zo Allah ya raba su da su. To musamman waɗannan ciwoci da ba da duk komai wa magani to da na zahiri, to duka in mutum na haka nan Allah zai raba shi. Sannan ya zo ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce cewa duk mutumin da ya ce a'udhu billahi samiil alim min ash-shaytanir rajim so uku, sannan ya karanta la wannan hadal qur'ana ala jabal har zuwa ƙarshen sura, manzo Allah ya ce Allah na wakilta mala'iki 70,000, mala'iki 70,000 suna mai addu'a haka waye gari, haka yi mana ce ka tunda sa haka mana ce. Idan kuma ya mutu, manzo Allah ce in ya mutu cikin wannan halin kamar ce ta yi, ya mutu dan aljanna. Manzo Allah ya ce haka nan kuma da mace, idan mace ta yi, duk mutumin da ya kuma karanta ta, shi ma za a yi mai haka. Ya ce duk mutumin da ya karanta ta mace kuma, mala'iku guda 70,000 Allah zai wakilta suna mai addu'a har sai ya kawai yusalluna alaihi, ma'ana suna mai addu'a har sai ya kawai. Kuma sannan in ya mutu cikin wannan halin, ya mutu na aljanna. Ashe ya kamata a riƙe ta, Allah ya sa mu yi aiki da ita. Sannan Allah ya ce da wannan na Qur'ana, wannan shi ma tahdidi na musamman gare ku kuma da Qur'ani, makaranta Qur'ani, kuna a zazzaune nan duk bayyana kuma da Qur'ani, masu karatun Qur'ani. To wannan ayar ba akwai tahdidi cikin ta ƙwarai gare ku masu karatun Qur'ani. Ana so a gaya muku cewa lawan na hada Qur'ani ji Allah, da mun saukar da wannan Alqur'ani ala jabalin akan tudu, wanda da aka sanya fi ga dutsen nan tamyizu rabewa kan insani kamar mutum, aka sa maka hankali, aka sa maka tunani, aka sa maka ainihin kyakkyawan lura. Da an wa dutse haka da aka karanta alƙur'ani gare shi, da alƙur'anin nan da dutsen nan, Allah ya ce da dutsen nan ya ruce, ya caccage saboda tsananin tsoron Allah. Wannan ma ya gudana da yawa dutse saboda jin tsoron Allah, dutse ka shina sama shi balle shi faɗo ƙasa shi wace saboda tsoron Allah. Da yawa dutse ka tsagewa, ruwa su yi ta saboda tsoron Allah. To ga mutum ya karanta alƙur'ani amma bai samu wannan ba, ya ƙara karatu alƙur'ani ya ce ya ɗauka takalmin mutane, ya ta ƙara karatu alƙur'ani ya ce ya sace hankalin mutane, ya ƙara karatu alƙur'ani ya ce ya buɗe jikin wani ya ɗauke mai kaya. To Allah jama'a, wannan bai zanta hadiri gare shi ba. Shi na aka ce Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, kam min qari'in lil qur'ani wal qur'anu yalanu.
Alƙur'ani amma ba shi aiki. Amma duk abin da Alƙur'ani ya hana ya aikata. To wanda mutum yana karatun Qur'ani amma karatun Alƙur'ani sa bai amfane shi ba, kina nan sa. Saboda wallahi masu karatun Alƙur'ani, ku ji tsoron Allah. Duk wanda don musamman mai hadda Alƙur'ani, wanda har Allah ka kira ni cewa manzo Allah ka musu kira cewa sun ba ta Alƙur'ani waliyan Allah ne. To amma ka san kana karatun Qur'ani har ma kana kurin ka ce ko kana fita, amma kana yin ta'asa, sannan ana tashin sallah ba da kai ba, wazifa ka gudu. Ha, wannan Qur'ani yayi. Saboda haka a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari a bi ainihin umarnin Allah. Alƙur'ani in ana karanta shi ana gane mai karanta shi. Mai karanta Alƙur'ani shi na aiki da shi, da ganinsa kana ganewa. Saboda haka babu magana yaudara ga mai karatun Alƙur'ani in dai yana aiki da shi. Babu. Saboda haka wannan tahziri ne gare mu. Idan za a karatu Alƙur'ani, abin da aka so na farko dai ka fara tsarkake zuciyarka, sannan ka tsarkake gabanka, sannan ka je ka zauna. In za ka karanta shi ga zama na masu tsoron Allah, wajalis julusal mutawalliina idza qara'ata la jabbarina. In za ka zama karatu Alƙur'ani, ka yi zama na zaman masu tawalli ga Allah, an kada kai ga Allah, kada ka yi zaman wato mutanen banza masu sai. Ka zo karatu Alƙur'ani, ka kana yawo haka, karatu Qur'ani yake kana riƙe da balle ne, kayan da balle can. Idan karatu Qur'ani kai, kana karatu Alƙur'ani, Alƙur'ani na kasa. Abin da aka girmama kana walakanta shi. Wannan akwai ban tsoro wallahi. Ka tsarkake zuciyarka, ka yi arwala, in za ka karatu ana son ka fuskanci gabas. Sannan in kana karatu kai tadabburi, kana karanta abin nan tun daga zuciyarka har bakinka. Tadabburi kenan. Sannan bayan kana karantawa kuma ka yi aiki da shi. Wannan shi ne ƙa'ida. Amma in ba haka ba, kana karatu Alƙur'ani amma Alƙur'ani lalata ka, Allah ya kiyaye. Allah ya ce to da ku sani, da a ce Allah ya ce da a ce mun saukar da wannan Alƙur'ani akan dutse, mun kasa ma dutse tamyizi rabewa kamar mutum. Allah ya ce la ra'aytu, da ka ga dutsen nan khashi'an, shina mai tsoron Allah, shina mai kankan da kai, mutasaddi'an, shina mai tsagewa, shi gugunce, shi rarraba, shi narke saboda tsananin tsoron Allah, in ji Allah. Mutasaddi'an, shina mai tsagewa min khashiyati Allah, saboda tsananin tsoron Allah. To ina gare ka kai mutum da aka samu tamyizi, aka samu tamyizi. Wa tilka misalu, Allah ya ce waɗannan wanda musallai al-mazkura ba da ambato da daribuha, muna sanya ta ne linnasi, muna buga waɗannan misalai linnasi mutane, la'allahum yatafakkaru, domin su yi tafakkari, wato su ne mu'minai, don su yi tafakkuri, wato su mu'minan nan a cikin karatun Alƙur'ani, domin su yi tafakkuri da abin nan da suka karanta ko ya suna tafakkurinsa. Ya za ka yi ka karanta Alƙur'ani ka zo abin da Alƙur'ani ya hana ka yi, ya za a yi kurin lahiya? Ai ba a rabuwa lahiya. Madadin ka sai Alƙur'ani cece ka, amma shi nan ranar alkiyama wato ba ceton ka zai ba, kai ƙara ka zai yi. Ya kunu mahilan wa makunu shafi'an wa mahilan wa Alƙur'ani ya zama ceto ranar alkiyama, kuma mahilan takan zama mai kai ƙara lahira. Ceton wanda ya karanta shi ake da shi, mai kai ƙarar wanda ya karanta shi wala ƙarfi. Kana tsammanin Alƙur'ani shi kai ƙarar ka wurin Allah? Zancen Allah shi kai ƙarar ka wurin Allah ta ƙyale ka? Eh, wa jubbu huzni rasidul qurra'i a alal qurra'i da qulil khuyalai. Rijiyar bakin ciki ita ce mabagar wato makaranta Alƙur'ani a alal qurra'i na wannan ce ina nufi da su masu yawan karatu. Kana karatu Alƙur'ani don ɗaya ka sai ka ci musabaka, don ruwa ka musabaka. Kana karatu Alƙur'ani Don ɗaya ce ka iya. Da yawa na da wannan abin da aka zo karanta alƙur'ani da yaƙi sa koya wa mutane. Saboda haka a mafi yawan mafi abin tsoro da aka mutane tsoro su yi karatu alƙur'ani su ake. Babu abin da abin mafi tsoro tsoro wanda tun daga annabi har sahabbai abin da aka wa mutane tsoro kenan a yi aiki a karanta alƙur'ani a yaƙi. Wannan shi an abin tsoro mafi tsoro duka. A kawai ma a kawo kenan shi an mafi tsoro abin tsoro duka. Wallahu allazi.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Allah ce huwa Allahu allazi la ilaha illa hu. Wato huwa Allah mai wanda suna shine Allah. Wato allazi Allah nan shi la ilaha illa huwa. Babu abin da bauta da cincinta ba da gaskiya ka ba da cincinta. Wato illa huwa sai shi. Domin ko da kana bauta abu da gaskiya ne. Duk da kaji haka mutum na cewa buƙata ne ta bai ta. To da gaskiya da mai bautar mulki na ice da mai bautar kara da mai bautar wuta dukkan su kowa da gaskiya shi kai amma ba da cincinta ba. Don duk abin da aka bauta wanda ba Allah ba gaba bai cincinta ba. Saboda haka da cincinta aka kira ba da gaskiya ba. Alimul gaibi masanin fake abin da aka koyi wa shahadati da abin da aka bayyane. Wato alimus sirra, wato alimus sirri masanin abin da aka koyi wal alaniyati da abin da aka bayyane. War rahmanur rahim Allah huwa rahman, Allah shine ar-rahman, shine mai gaban jinkai. Wato nan duniya suka gudanar da rahmaniyarsa ko da suke duniyar rahman na lahir rahman na ar-rahim mai keɓaɓɓen jinkai ko da suke lahir suna gudanar da rahimiyarsa ko da suke duniya ar-rahim na lahira ar-rahim na don sifofi na da Allah guda biyu ba su rabuwa da zati. Wallahu alladhi la ilaha illa hu.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون.
Wallahu alladhi la ilaha illa hu. Allah mai wani suna huwa Allah shine Allah alladhi Allah da shike la ilaha babu abin bauta cikin da illa hu shi. Al-maliku shine sarki. Duk wani sarki da ake sarki wa da sarki wa ne wakili na, amma sarki kan Allah, sarki kan Allah. Shi yasa aka ce maka tajallin mulki wato tajalli ne na wani. Wato duk wanda ka ji an cewa da sarki ne to wakilin Allah ne, wakilin Allah ne. Kada ka tasan mishi wato daga zakasa, in ka tasan mai ba to Allah na kama ka, don kujera Allah ta zo da mulki. Al-Quddus wato mai tsarki, al-Tahir mai tsarki, wato amma la yaliqu wanda ya tsarki daga abin da bai cikin da ne Allah ke. Assalamu wato babu cin abinci, ko kuma assalamu wato babu cin amintarwa, duk suna ɗauka. Zu salama babu cin tsira shi da kansa. Mai da ka aiki da ƙasar da kujerar kafi. Allah ya tsira daga kowace da ƙasa. Ta kaga assalamu isman wa sifatan wa zat. Allah ne. Assalamu isman wa sifatan wa zat. Shi yasa waɗannan sunaye guda biyu al-Qudus assalamu cikin komai suna shiga. Yasa malamai suka ce duk wanda yake Allah ya jarabe da ciwo da ba san kansa ba, to in yana so ya warke ya nufin ta karanta ya Qudus ya salamu, ya Qudus ya salamu, ki dinga yi ɗari da Allah ya so kowane irin ciwo na duniya sai Allah na mai. Kowane irin ciwo na. Idan cikin karanta shi bai ga ya warke ba, shina kwanci cikin ɗaki ne a buga mai. A iske shi da magani a ba shi ya yi warke. Aikin Allah ke. Al-mu'minu wato mai amintarsuwa shi ne al-musaddiqu mai gaskatawa, mai gaskata rusulahu manzanninsa, wato da karkil mu'jizati, wato da halittar mu'jiza lahu ga manzanni. Manzanni mu'jizar nan da suke yi ai ba aikin su ba ne, ko kara ba su su aikin Allah ne. Kara ba ku gane sanda Allah ya ce ma Annabi Musa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, da ya ce biya sa kaza kaza, Allah ce jefa da ita can alƙi ya Musa. Sanda ya jefa da ita sai ta zaune macijiya babba kwamarci ta yi heta tana tafiya za su Annabi Musa. Annabi Musa ya kawo ga Allah ya ce la ta la ta kusa kar ka ji tsoro kama ta. Ashe kaga mu'jizar nan wato mimman min Allah la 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 wala li Musa, daga Allah ne. Ka gani bai kanin il mu'jizati lahu, da halittar mu'jizar nan wato gare shi abun da wato abin daga Allah ne da ya sake shi magana nan da Allah ya ce ya a shi kenan shi ya wannan kenan. Al-muhaiminu wato mai kiyayewa Allah kenan, ko al-muhaiminu wanda shi ne halarce wato shi an bayyana kenan. Al-muhaimin wato min haimana daga haimana ya tsare yuhaiminu shi na ya zakana in ya kasance ya zama da kima wato mai tsaro ala sha'in ga ai ashahidu wanda a halarce ala ibadihi ga bayan sa bai abalin da yankan. Al-azizu Allah shine mabuwayi, al-qawi mai ƙarfi kenan, al-jabbaru Allah shine mai tilastawa wato minara jabar kalkahu ala ma arada, wato shina tilasta halittarsa ala ma arada ga duk abin da ya so. Al-mutakabbiru Allah madaukakin sarki shine mai girma, mai girma, ya girma, ya girma, ya girma, ya fi ƙarfi kowane abu, amma la yaliqu bi ga duk abin da ya sa Allah ya ce al-mutakabbiru ridai, al-kibru ridai. Kaga ko al-mutakabbir, al-mutakabbir, al-kibru ridai, wato girman kai dan karamanci. Manzo Allah ya ce mayafi na ne, duk wanda ya sa mayafi na mayafi guda da ni ina shi ina sai na shiga da shi sai na gwada mai ba shi na ba, kuma sai na kuma ta sai Allah ya kuta shi duniya. Saboda ka duk sanda ka ga mutum na dan karanci shi na nuna ni na ware na bi ka ko na yi kaza, ƙyale shi dai sai ka ji jibi ya gane ashe ba shi na ba, kai ma sai ka gane ba shi na ba, ƙarya ne. Saboda haka wannan sifa sifa ce ta Allah, duk wanda ya rato da ita ya halaka. Subhanallah, sarki ya tabbatar ma Allah nazar nafsahu, Allah ya tsarkake kansa, amma ya shirkuna ga abin da kafirai ka tare kasuwa da shi. Wallahu
هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce wallahu khaliq, Allah shine mahalicci, albari shine mai kagawa. Wato abin da aka ce mabari wanda shi ka samar da kawai da bari'u da munshi'u, wato mai halitta ke halitta wanda kuma babu irin ta ba taɓa gani ba sai dai iyayi, shi ne bari'u. Al-munshi'u wato wanda ka kaga abu mai da nan da gari babu abu babu alama sai Allah ya samar da shi a gari. Al-musawwiru mai surantawa, Allah shi ka suranta ko ne abin da ya shiga cikin sura ta a cikin mahaifa ko a cikin mahaifa Ta dabba ko ta mutum ko ta ƙwarin ƙasa ko da cikin ƙwai ne, Allah shi ka suranta abin da ya za abin da Allah ya ce. Al-musawwir laula al-asma'ul husna, al-asma'u sunaye, al-husna mai kyawu, lahu sun tabbata ga Allah. At-tis'atu tis'una, 99, al-warid bi hadisi, wadanda hadisi ya tugo da su. Wal husna husna mu'annas, wato mu'annasin al-hasanna mai kyawu, al-husna mai kyawu, sunaye kenan, mai kyawu sunaye. Waɗannan sunaye na Allah sun fi ƙarfin kowa, ba a sa suna kowa da sunan Allah, ba a yi. Allah ya ƙarfi haka, musamman Allahu da jan shi kan Allah ba ya ba da wani yake shi ne ilmu zati. Duk wanda aka sa ma suna Allah bai kai gobe wallahi. Saboda haka girmama sunayen Allah kai, duk abin da aka girmama, ai ko suna annabi da aka sawa, ai wannan ba na nabi ba ne, don ba iya kiyaye sunan gaba. Idan ka samu ɗanka suna Muhammadu ba, wallahi ka dai ko harara ce ka kai, saboda ba shi ka gani ko wancan ka gani, harara ma ka kai bale ka nuna yi a Muhammadu ka tuni kai. Saboda haka mutane na ganin shawa irin abubuwan nan, amma a sani an yi musu kirari. Wa khairu asma'ikum Abdullahi wa Abdurrahman. Abdullahi, sai dai a danganta suna ga Allah na ubudiyya, a ce Abdullahi bawan Allah, Abdurrahman, Abdurrashid, Abdulmumin, Abdulmuhaimin. To wannan ya kyau, wannan shi ake so. Khairu asma'ikum Abdullahi wa Abdurrahman, ne suna yanzu haka nan an ma hubida au ubida a cikin hadisi, ma hubida au ubida, wato abin da aka gode ma Allah suna ke a ce Ahmadu, Abdullah, Ahmadu ko Muhammadu da sauran su a mahimman sunaye. To amma sunaye na mahimta, sunaye na masu nauyi, suna na wanda in kasa shi to wanda aka cewa kai ko da nan kana ya ba Muhammadu, kana da Muhammadu, to wa kai wa ba shi ko kai a wa abu Muhammadu ko ba a huwa abu kulli ba shi abu kowa, sallallahu alaihi wasallam. An lura wato mu'annas shi ne ma'ana sai an ahzan mai kyau. Wannan sunaye guda 99 ya zo ga hadisin manzon Allah. Allah yana da sunaye guda 99, ɗari ba ɗaya kenan, kamar yadda zo ga nan hadisi. Mi'atan illa wahid, man ahsaha dakhala aljanna, duk wanda ya tsare zai shiga aljanna. Sarka ayi koya tsarewansu da aiki da su, ko da suna hadin ishararsa, to a tsare su a yi aiki da su. Kuma duk abin da ya shafe ka, ka ɗauki sunan Allah cikin waɗannan guda 99 ka tsare, duka su yi ma yawa. Ka dibi daidai bukatar ka. In kana buƙatar wata hadiya ba ka alhali na. In ko kana jayayya da wani na mutum mai ƙari wanda ya yi daga ƙari, aljabbaru na alkaharu, su ka ɗauka ka yi tasarrufi da su, ka ga aikin Allah. To haka ake yi. Allah ya sa mu samu da sa. Yusabbihu lahu ma fi samawati, ma fi samawati, abin da a cikin sammai, wannan da abin da a cikin kasai, yusabbihu lahu, suna tsarkake Allah. Yusabbihu lahu, suna tsarkake, yusabbihu huna, suna tsarkake Allah. Wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi, al-hakim, Allah shine gwani. Taqaddama awwalha, wannan ya fi ainihin wa ya gabata farko su, farko wannan da suna ya gabata farko su can gurin karatu wannan hadisi ɗin nan hakim ya gabata. Bismillahir rahmanir rahim.
سورة الممتحنة مدنية وهي 13 آية. بسم الله الرحمن سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Ubangiji. Ar-Rahman mai gaban jinƙai a rai mai gaban jinƙai. Suratul Mumtahana, wannan sura suratul Mumtahana, saboda zuwan wannan kalma a cikin wannan sura sai aka ambace ta sunan kalma. Wannan sura ita ce sura ta 60 a cikin surorin Alƙur'ani. Madaniyatu, wannan sura Madina ta sauka duka. Waya salatu asharata ayatan, aya 13 ce. Ta kanta ya kamar haka: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda. Wannan aya, ko wace wannan sura ta sauka ne ko dai ta ya ladina amanu shi ya shige don badariyun na wato ta shiga ta sauka akan wani mutum da aka ce makarimu muna abu matasa. Wannan kataku sahabin manzon Allah ne kuma ya yi hijira, kaga na farko yana cikin muhajirina, sannan badariyun na ya halarci Badar. Ko kusan mutanen Badar Allah ya ce ya riga ya gafarta musu komai suka yi. Badariyun na to shi kadimu wato ya kasance yana Madina tare da Annabi, komai da shi aka yi, kuma shi na cikin wannan ayar da su. Shi ko Annabi sallama duk sanda zai je yaƙi zai tauriya, in ba fito makara ba, duk yaƙin da za a je sai manzo Allah ya tauriya, in za a yi gabas a ce yamma aka yi dabara yaƙi kenan. Don an ce alharbu kudu'atu, yaƙi ta yaudara ne. Saboda haka manzo Allah sallama ya shirya zai je wani yaƙi, yaƙi kuma babban yaƙi ne ba, don shi ne fasahun makaka ba za a ɓoye ba. To amma duk da haka kafin a yi komi ba a faɗi yaƙin ba tukuna, sai aka yi tauriya aka ce za a je yaƙin Hunaini. Wadda kuma sun ce Khaibara ce, to amma ba Khaibara ba ce, saboda na farko dai ita Khaibara an yi shi kafin a yi mutuwa makar ko duk da ka san bayan an je umra wanda ba aka yi sulhu aka dawo ba sai aka yake Khaibara ba. To shi ko na Hunainu sai bayan an je an mutuwa makata an dawo da wajen wata 8 ko shekara guda sannan aka yi shi. To da kaga akwai abin nan. To shi dai mutamadi yaƙin Hunainu da aka tauriya ne. To shi ainihin Khalidu sai ya ji abin da aka kulla, sai ya kira tunani ya zashi, ya baro iyalinsa can Makka sannan ya hijira, sannan ya baro ya kaɗai tumakinsa da awaki ana kula da su mai kiwo, ya zo ya wata yan dukiyarsa kuma ana ci ana kula da ita. To ganin wannan, to bayan an ƙare yaƙin Badar, to akwai wata mata sunanta Saratu bintu Umayya ibn Khalaf, babban makinin Annabi. To ita wannan Saratu, amma daga baya Abu Sufyan ya aure ta ko. To shi ta wannan matar, to ita ce ta taso daga Makka bayan yaƙi ƙare yaƙin Badar, sai ta taho Madina. Da ta taho sai ta zo wurin manzo Allah. Manzo Allah ya ce mata, ke taho ke yo hijira ne? Ta ce na.
To ke dole ki musulunta? Ta ce la. To talaka, to ni kawo ki? Ta ce na zo neman taimako ne wurin ku. Manzo Allah ya ce mata ina dama ita shedanin mata ta karuwa ce kuma mawaƙiya ce. Manzo Allah ya ce mata ina samarin ki da Makka wanda daga lalata da ke tura mai kuɗi? Ta ce duk ka kashe su mata. Tun da aka yaƙi Badar kowa bai koma ba, tun sannan cikin wahala da ke da yunwa shi na ne shi kono da ta mutu da yawa ne kuma da ke, amma ba musulunci ya kawo ne. Manzo Allah ya ce ina Bani Muttalib? Ya ce a tara mata taimako a taimake ta. Sai aka tattara mata taimako, sai aka taimake ta. Da aka taimake ta, bayan an kare sai ka ɗigo ya gane ta. Ka ɗigo sai ce je ya kida takarda. Da ya rubuta takarda sai ya gana da ita, ya ce mata to ya kawo dinari 10 ya bata, ya kawo wani bargo mai kyau ya bata, ya ce takardar da nake so kai da suwa da suwa da mutanen Makka, to Allah ina so ku ce ku karanta ta. Ita ma ba ta san abin da a cikin takardar ba. Sai ya bata, ta ce in Allah ya so takardar sai ta sai ta ɗauke ta, sai ta sa cikin kitson ta ko cikin gashin kanta, sai ta yadda ta kama hanya. Wato bayan ta kama hanya sai ta kai wani wuri, wato da aka ce maraurar sake a nan hanyar a tsakanin Madina da wurin, wato mil tsakanin Madina da Makka ne wannan wurin. To ta kai wajen nan mil ya kai 12 misali. To sai Allah ya turo Jibrilu ya gaya wa manzon Allah sallallahu cewa ga a can an ɗauki shirin kaza a kan wani mutanen Makka. Shi na ga mace mai sifa kaza kuma yanzu tana wuri kaza. Sai manzo Allah ce ina Ali ibn Abi Talib? Ce ina Miqdadu bin al-Aswad? Yace ga kace abin da kuka gare ku, maza maza ku cin mata, ku cin wata mata na can yanzu ta kai wuri kaza, ka ku bari ta wuce can ba ku cin mata ba, ku je ku an zo min takarda gare ta. Sai Ali ibn Abi Talib ya suka shirya, suka hau manyan manyan dawaki masu gudu, suka zabura, suka sheka ina suna isa rahin da sai suka cin mata. Suna cin mata sai suka tsaya ta hadinar dawaki. Sai ta ce lahiya? Ali ibn Abi Talib sai Ali kawai sai ciyo sai sace ko sai ce mata ina takardar da aka aike ki je Makka? Ta ce ai ba takarda ga nuna. Ya ce a ya ce ke ki ba takarda? Ta ce ba takarda. Kun gani, ku bari in buɗe kaya. Ta buɗe kaya da suka ta yi kyalle kyalle, ba takarda ba. Ali na bi ya ce ke manzo Allah ya aiko mu ya ce akwai takarda gare ki, yanzu ki ba da takarda ko in kaɗe miki kai, ko yanzu in yi miki kaca kaca, in bai shan gudan kuma in kaɗe zane. Sai ta ce dura kaza ɗan jira ne ɗan dakata ya dakata. Sai dai haka cikin gaggarta sai ɗau takarda ta miƙa ma Ali na Abi Talib. Ana miƙa mai sai ya sai suka hau da wani suka koma, suka zo suka iske manzo Allah, suka kai mai takarda. Da aka kai ma manzo Allah takarda, sai manzo Allah ya buɗe takarda, sai gani daga Kadabu bin Abi Baltata zuwa gare ku, ku manyan Qurayshawa, ku sani, idan ku sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan zai same ku. To ko manzo Allah idan kuka yarda ya same ku, to ku sani ba a yi mishi, ba a yi jama'a kai. Ku sani ko shi ɗaya ko wurin ba a yi mishi saboda Allah ka taimakon yadda ya maganganu haka masu kyau, babu suka musulunci. Sai annabi ya ce a kin kadibu kadibu ce to kai kadibu yanzu ka rubuta wata takarda? Ya ce ni rubuta ya rasu, amma wallahi ban rubuta ta ba don kin musulunci, ban rubuta ta ba don suka musulmi, ban rubuta ta ba don kin kowa, na rubuta tana don kariya. Ni dai ina da kaza maka, ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza. Na rubuta takarda zuwa gare ku, na san rubuta takardar bai amfani, na tabbatar da Ko kai ɗaya ka ta yaƙi sai ka ci. Bale jama'a wa kai musu. Kai da ka za mu 10,000 ko kaza kaza kaza. Ya kai wani maganarsa sai na wani maganar ka sai na wani ce kai ya ce ina ya ce tashi ya rasu da zai wani in kashe munafiki Allah wa wani Allah Umar ya ce wani ce Umar ya kuri ka san ba badali na ka san ba ya ce ba Allah ko ita Allah Allah ya ba Allah ya dinka wa mutane ba ya rage su ya ce musu to ai iman wajibu ku aikata duk abin da kuka na ma ana ga fasila na ga fita to ba dalilin na ba saboda ka bai abin akan munafiki ba. Sannan sai wani ya zauna to sai ga sura ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani daga yau, la tattakhidhu aduwwa aduwwakum, kada ku riƙi aduwi maƙiyina, wato aduwwakum wato kuma aduwwakum maƙiyin ku ai shi ne ku fara makata kafiran Makka su aka ne, kada ku riƙe su auriya a masoya. Tulquna wato kuna haɗuwa, tusiluna kuna haɗuwa saduwa ilaihi gare su, nan wurin ga ilaihi zuwa gare su, wa tusiluna don kace tuwasiluna sai ya tadiya tusiluna fakat ya annahu la ta'adda in wasala yasilu kaga wasala bai ta'adiya in kace wasala to wasala tusiluna kuna saduwa ilaihi zuwa gare su suna da bakarin nan. Wato nan ƙasar nabiyu manzo Allah ya nufi gado ya ga mutanen Makka allazi yaƙin nan asarrahu ilaykum ya koye shi gare ku wa barra ya tauriya bi Hunayn da cewa za a je Hunayn. Wato saboda haka kada ku ainihin wato sadu da waɗannan mutane bai kuwa da so bai da ku tsakanin ku tabbacin so ba da ta tabbacin so bai da ku tsakanin ku wa bai da tsakanin su. Mala ya ce kataba kadimu kadimu ya rubuta min Abi Bakata ya rubuta takarda ne zuwa gare su, ya rubuta kitabar wasiƙa bizalika da wacce ranka wato limana huɗu mai tabbatar bayyana da huɗu min al-awraq ya ya suna maka wal ahli duk jama'a ta suna maka amma al mushriki da mushrikai da wastarar da nabi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya umurni maza maza a sai a dawo da shi min ma asarahu daga wannan da ya aika wato ya aika ba hu tare da ainihin wannan wasiƙa a sai a dawo da wasiƙa daga can daga ga wannan da manzo Allah ya aika da wasiƙa kai ga wannan da shi Adamu ya aika tare da wasiƙa. Wannan manzo Allah ya shira bi ila billahi sabacin sani tsoron Allah ta'ala da wakil sarki lahu ga manzo Allah bizalika da wacce ranka wakila ace wato azara wato wa qabila manzo Allah ya karɓi uzurin kadabi wato uzurin kadabu fi a cikin gagani manzo Allah ya karɓi uzurin kadabu ba a ne cikin nuna kai ba da irin abubuwan da ce manzo Allah ya karɓi uzurin ne don an gane akwai raunin imani duk da yana da ya'ya can shi na da jama'a ce ta waɗanda duk hulɗoɗi ne suna can ya yi hijira kawai saboda imani ya kawo amma ya san rayuwa ta suna Maka. To kaga saboda haka sai manzo Allah ya karɓi uzurinsa. Allah ya ce wa karkabaru alhalin waɗannan mutanen ba su fa kafirce gaba da abu da abin da ya zo kuma na raki wato na gaskiya shine addinin musulunci ai dinin Islami shine addinin da musulunci wa Qur'ani da Qur'ani sun ga ce Alqur'ani da addinin musulunci sun kasance ma yukhrijuna rasula suna hitar da manzo wa iyyaku da ku don kai ma ka da bukayo hijira ka zo Madina min Makka daga Makka ita ne da kunkunta wasu alaikum gare ku ai duk hanya wanda aka bi a sa su matsala ai an yanke hulɗa da su, an yanke kasuwanci da su, an yanke kowace mu'amala, an yanke auratayya da su iyaka kenan hatta tsoron ko daga an yanke da annabin jama'a ce. To ya za ku yi wato ku nuna soyayya da su? Manzo Allah ce In kun kasance kun fita jihadar wato zuwa yaƙi, lin jihad zuwa ga yaƙi, fi sabili a cikin ɗaukar kalmata, wanda ga da neman mazafiyar ta, wa jawabu shar'i, jawabin shar'i, to dalla alaihi ma qawluhu, abin da aka bayan sa shi ya gwadi yayi dalili zuwa gare shi, ai wala tattakizuhum awliya, ba shi ya shi ya gabata, wala tattakizuhum, kar ku riƙe su awliya wasura yusirruna, kuna asirta, kuna asirta wato ilaihi gare su bi qawlin da soyayya, wal halu ana alamu bima akwai Allah ta hadi na sa abin da kuka koyi wa ma alamu da abin da kuka bayyana. Wa man yafalu, duk wanda ya aikata asirin nan da su su bai da asirin manzo Allah zuwa gare ku daga cikin zuwa gare ku, ai asarara, wato asirin, wato kamar labarin annabi ilai zuwa gare su. Wa qad dalla, Allah ta hakika ya bata sa'a sabi a tsakiyar hanya, a gada dariƙin haƙƙi, dariƙin da ko ya yi kuna hanyar shari'a, wa sawa'u sawa'u in zalika asali alwasu tsakiya. Allah ya ce in yaka hukum.
Ala gafarta malam.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Da yake muna tambayoyi sun kai guda shida, amma dai an ce a ɗauka za mu ɗauki shekaran jiya wadda aka kawo makare. Mai tambaya ce Allah shiga ta malam, da fata an sha ruwan lafiya. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. Akar Allah, na kasance idan na kai goshi na ƙasa ina so na roƙi Allah, sai in kama karkata ina kakkarwa kamar ana riƙe goshina. Akar Allah, Allah ne ke kawo haka za?
Kura na usuli ne kuma iska, wani lokaci iska ya kaza, iska akwai iska bakin iska wanda aka yi mutum wanda hana mai ibada, shi na sa haka. Shi ko ga sani na sa haka. Allah mana maganin sa.
Shi ma da fata an sha ruwa lafiya. Ta ce an riga ta malam, ina yawan shakku a cikin dukkan ibadodin da arwalla da tsarki da duk abin da kai, ina yawan shakku. Shi kuma ce arwalla me ke kawo hakan nan?
To rauni na a cikin ibada a kawo ka shi ɗan ka sa mutum haka. Akwai wasu shedannu, shedan akwai ƴaƴa ne masu suna daban-daban. To cikin ƴaƴa ne akwai mai suna wanda shi ka kawo wannan wani, wanda ka sa wannan abu wurin ƙarfi. Saboda haka sai mutum ya ta neman tsari ga shedan, Allah ya kiyaye mu.
Sun ce a dakata haka nan, saura hankali. Salamu.
Abinda muka yi daidai Allah shi ba mu lada.
Amin.
Abinda muka kuskure kuma Allah shi yaye muna.
Amin.
Allah muna roƙonka ka saka ma uwayenmu da malamanmu da alheri da suka azama.
Amin.
Allah muna roƙonka Allah ka gafarta muna.
Amin.
Gafarta ma uwayenmu, ka gafarta ma malamanmu.
Amin.
Yadda muka taru daga Allah ka tara mu da sa haka.
Amin.
Allah ka gwada mana kuma junan mu barka.
Amin.
Don manzon Allah Wannan wata mai alfarma, duk abin da aka samu ciki Ubangiji Allah ka muna arzikin samu.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Duk abin da aka yi tsoro ciki Allah ka muna kariya da shi.
Amin.
Allah muna roƙonka ka tsira mu cikin wannan wata.
Amin.
Allah duk alherin da aka samu ciki Allah ka azurta mu.
Amin.
Allah ka muna arzikin dacewa da daren Lailatul Qadr.
Amin.
Don alfarman manzon Allah Ya Allah muna roƙonka ka ba mu zama lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka hore mana abin da tarihi cikin wannan wata.
Amin.
Sauran watanni duka ma.
Amin.
Ubangiji Allah muna roƙonka duk abin da ya wuya gare mu Allah ka sauka.
Amin.
Allah ka kawo sauƙin al'amura.
Amin.
Allah ka kawo sauƙin al'amura.
Amin.
Kuma ka hore mana abin da tarihi.
Amin.
Don alfarman manzon Allah Allah wannan ƙasa ta mu kuma ka ba mu zama lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Da dora musulmi a cikin wannan ƙasa ta mu Allah ka muna magani.
Amin.
Allah ka kawo da kariya a kansu.
Amin.
Allah muna roƙon wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu arziki mai yalwa.
Amin.
Allah ka zubo mana da arzuka daban-daban cikin wannan ƙasa ta mu.
Amin.
Wannan shugabannin da babu Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su.
Amin.
Waɗanda babu kirki kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki Allah ka shirye su.
Amin.
Allah ka kama hannunsu ka aza su ga abin da ya amfani su amana.
Amin.
Amma wani da ka ɗora musu a kan ka ɗora musu a cikin wannan ƙasa, Ubangiji Allah ka yi musu arziki da suka ɗauka wannan amana.
Amin.
Allah ka musu arziki da suka ɗauka wannan amana da ka aza musu.
Amin.
Mu kuma da ka jarraba da su Allah ka ba su ikon mana Allah ka ƙara musu lafiya.
Amin.
Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ya Allah, muna roƙon ƴaƴan mu da sauran ƴaƴan musulmi duka. Ubangiji Allah ka shirye mu da su.
Amin.
Allah ka shirye mu da su.
Amin.
Allah ka tsare mu da zamanin mu, tsare mu da
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah, muna roƙonka don alfarman bayin ka waɗanda ya ka rubuta da albarka. Allah, ƴaƴan mu masu neman ilimi na addini da zamani duka Allah ka ba su.
Amin.
Ƴaƴan mu da almajiran mu gaba ɗaya Allah ka buɗa musu.
Amin.
Allah ka buɗa musu.
Amin.
Allah ka ba su ilimi mai albarka.
Amin.
Allah ka ba su ilimi mai albarka.
Amin.
Sauran jama'a kuma ƴaƴan mu da suka samu takardu na ayyuka, Ubangiji Allah ka ba su aiki.
Amin.
Allah ka ba su aiki mai amfani.
Amin.
Allah ka ba su aiki mai amfani.
Amin.
Ƴaƴan mu masu neman aure, mazan su da matan su, Allah ka azurta su da mazajen kirki.
Amin.
Maza Allah ka azurta su matan kirki.
Amin.
Mata kuma Allah ka azurta su mazan kirki.
Amin.
Gauraye waɗanda ba su da maza kuma Allah ka ba su.
Amin.
Allah ka ba su, ka ba su kwanciyar hankali gaba ɗaya.
Amin.
Allah ka tunkuɗe mu da kowace irin fitina.
Amin.
Ka ba mu kowane irin alheri.
Amin.
Allah, muna roƙonka ƴan uwanmu waɗanda ba ya da gwamnati da waɗanda aka sana'o'i a hannu, Ubangiji muna roƙonka Allah ka buɗa musu.
Amin.
Kowa Allah ka buɗa musu zai sana'a.
Amin.
Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu ka yi mana mafita ta alheri.
Amin.
Allah, waɗanda ka so su faɗa mu faɗa da abokan zaman mu da kuma maƙwabtan mu, Ubangiji Allah ka san su, Allah ka magani.
Amin.
Duk damar da ka ba su haka Allah ka ƙwace ta.
Amin.
Allah ka kawo da zama lafiya da kwanciyar hankali.
Amin.
Allah ka tunkuɗe mana kowace irin fitina.
Amin.
Ka ba mu kowane irin alheri.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka taimaka mana da wannan aikin na alheri, Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka biya bukatun mu da nasu.
Amin.
Allah, duk abin da suka ji tsoro Allah ya kare shi.
Amin.
Duk abin da suka tsoro Allah ka ba su.
Amin.
Allah ka ba mu da mu da su da wanda ba su bayan.
Amin.
Allah ka yaye mana kowane irin baƙin ciki.
Amin.
Ka yaye mana kowane damuwa.
Amin.
Allah ka tsare mana ƙasar mu.
Amin.
Tsare mana jihohin mu.
Amin.
Tsare mana garuruwan mu.
Amin.
Tsare mana shiyoyin mu.
Amin.
Tsare mana gidajen mu.
Amin.
Tsare mana musuluncin mu.
Amin.
Addinin mu.
Amin.
Imanin mu. Tsare mana ƙaddarorin mu.
Amin.
Don alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah, muna roƙonka Allah ka yaye mana kowace irin baƙin ciki damuwa.
Amin.
Allah ka biya bukatun mu zahira wa batina.
Amin.
Allah ka biya bukatun ƴan uwanmu.
Amin.
Allah ka biya bukatun masoyanmu.
Amin.
Allah, muna roƙonka masu neman musu addu'a maza da mata, yara mai yin su, Allah ka biya bukatun mu nasu.
Amin.
Bukatun mu da mu da su alheri Allah ka biya mu gaba ɗaya.
Amin.
Da sharri Allah ka tura su. Ka mai sai alheri ka biya mu gaba ɗaya.
Amin.
Don kadarin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Girman saukar Alƙur'ani.
Amin.
Don girman saukar Alƙur'ani.
Amin.
Don girman mutane bayinka mutane kirki na gari. Wanda idan ka fito su yi kusurta.
Amin.
Don albarkar Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Wallahu ahad.
Amin.
Allahu samad.
Amin.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amin. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله.
آمين.
صلاة دائمة بدوام ملك الله.
آمين.
وعلى آله وصحبه ومن والاه.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
سلام على المرسلين.
آمين. الحمد لله.
Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Abinda malam roƙon mana Allah shi amsa shi. Allah ka taimake mu. Abinda ka samu wasu wannan wata na azumi, Allah ka sa muna cikin wanda za su samu.
Amin.
Malam, Allah shi ƙara taimakon ka, saka maka da alheri.
Amin.
Allah shi daɗa ka.
Amin.
Allah nan ma Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Hikima.
Amin.
Dukkan bukatunmu, bukatun masoyanmu Allah ya biya su.
Amin.
Iyayenmu da iyayenmu kaga hannunka, Allah ya gafarta.
Amin.
Mu kuma Allah ka yi mana arzikin cikawa da imani.
Amin.
Allah ka taimake mu.
Amin.
Allah ya gyara mana duniya.
Amin.
Gyara mana lahira.
Amin.
Rufa asirin.
Amin.
Kowane hali Allah ka sa muna cikin masu shiga aljanna.
Amin.
Allah ka haɗa mu da manzon Allah sallallahu
Allahu alaihi wasallam. Amin.
Shugabanninmu Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka riƙe hannunsu.
Amin.
Allah ka tsare su wurin labari.
Amin.
Allah ka taimake baki ɗaya.
Amin.
ربنا تقبل